بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 21 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 21 ga watan Nuwamba, shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 13 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Sharhun Risalati Tadmuriyya na Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim buna Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani a Dimashki, Abul Abbas, alaihi rahmatullah. Sharhin da al'ustazu Doktor Muhammad buna Abdulrahman al-Khamis ya yi, Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda yan uwa suka sani, malam yana mana ɗan takaitaccen bayanin rayuwan Ibn Taimiyya, a inda muka shiga gaba mai matukan mahimmanci a ɓangaren rayuwan Ibn Taimiyya, gaban da mala yake mana bayani dangane da hayatuhul ilmiya, rayuwan Ibn Taimiyya a fuskan ilimi, karatu da kuma karantarwa, malaman shi da kuma ɗaliban shi. A yau za mu tashi gaba na biyu, shine fil hadis, irin yadda ilimin Ibn Taimiyya da karatun shi da kuma karantarwan shi a ɓangaren hadisi. A karatun da ya gabata, mala ya tattauna mana bayani akan abin da ya shafi aƙida. To yau kuma sai ya ɗauko hadisi. Mala ya ce ilmul hadis la yu'khadhu illa bis sama an shiyukhi. Ilimin hadisi ba a koyan shi sam sai ta hanyar saurare daga malamai. Liyasnida riwayatihi ala man qara alaihi, saboda ɗalibi ya danganta isnadin shi ko madogaran shi ga wanda ya ji karatun daga wurin shi. Mala ya ce wa ra'aina min qabl, mun gani tun a abin da ya gabata a baya, annabna Taimiyya bada'a fi talabil hadis wa sama'ihi, ya fara neman ilimin hadisi da kuma sauraren wannan hadisi ɗin fi hadasati sinnihi, tun yana yana da ƙananan shekaru. Wa shuyuhuhu allazina sami'a minhum aksara min mi'atai shekhin, malaman da Ibn Taimiyya ya karatu a wajensu sun fi malamai 200. Fasami'a aksara min marra Musnadil Imami Ahmad, ba ɗaya ba, ba biyu ba, Ibn Taimiyya sai da ya saurari karatun Musnadil Imami Ahmad, mana ya je makaranta kaza ya sa littafin a karanta har a sauka, sai kuma a ƙara maimaita mashi, a ƙara maimaita mashi, shine aksara min marra. Malamin da ya san abin da yake yi a wajen karantarwa shine wanda yake yana maimaitawa. Shi yasa a lokaci ɗaya annabi wani lokaci in ya zo karantar da al'umma, in ya faɗi abin so ɗaya sai maimaita so biyu, sai maimaita so uku.
Don ya tabbatar da an iya kuma an riƙe. Haka za ka ga wani lokaci a cikin Alkur'ani sai ga aya ɗaya an maimaita ta a surori daban-daban. An fahimci wannan? Ba wai malamin bai iya karatu ba ne, ko malamin bai da abin da zai karantar ba ne yasa yake maimaita abin da yake karantar da ɗaliban shi. Dama haka yake yi. Ba ganin idan aka sauka Alkur'ani wajen tafsiri sai kuma a ɗauko daga farko? To haka ake yi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wal kutubu sitta. Haka Ibn Taimiyya ya koyi kutubu sitta ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Wa mu'jam Tabarani al-kabir, haka da mu'jamul Tabarani al-kabir, wa ma la yuhsa min al-kutub wal ajza. Haka Ibn Taimiyya ya koyi littattafai waɗanda ba za su ƙididdigu ba, da waɗanda suke jiz'ai ne haka 'yan ƙanana, da kuma waɗanda suke manya ne. Ya koya, ya iya a bakin malamai sun koyar da shi, kuma ya nakalci ilimin daga wurinsu. Qala Ibn Abdulhadi, Ibn Abdulhadi ya ce ƙara'a bi nafsihi alkasir. Lokacin da Ibn Taimiyya ya zama malami, ya riƙa karanta wasu daga cikin littattafan da kanshi. An gano wannan da kyau ko? Ya riƙa karanta littattafan da kanshi. Wa talabul hadis, wa talabal hadis, kuma Ibn Taimiyya ya koyi ilimin hadisi, wa kutubu tibaqi wal athbati, wa lazama sama bi nafsihi muddata sanataini. Haka Ibn Taimiyya ya je koyi ilmin rijal, haka ya koyi ilmul ilal, haka ya goge, ya lazimci zama yana bincike a karan kanshi bayan da ya koyi waɗannan ilmomi ya ƙware har na tsawon shekaru 2. Kun gano wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya saka mai da alkhairi. Qala Zahabi, al-Imam Zahabi ya ce kana ajiban fi ma'arifati ilmi hadis. Ibn Taymiyya abin mamaki ne shi dangane da abin da ya shafi ilimin hadisi. Kun gani wannan ilimin da ba kasafai malamai suke ƙwarewa da gogewa a ciki ba, to shi ya ƙwaran ya gogen har ma ya zama abin mamaki a cikin malaman. Fa'amma hifzuhu mutun siha, amma haddan matanin hadisai da suke ingantattu irin su Bukhari, Muslim da sauransu, wa galiba mutunin sunan, da sauran matunna na littattafan sunan Abu Dauda, Tirmidhi da sauransu, wal Musnad da Musnad al-Imami Ahmad, fama ra'aitu man yudanihi fi zalika aslan. Ya ce hakikanin gaskiya ban ga wanda ya kusa da Ibn Taimiyya ba, ballantana a ce ya yi kafada da kafada da shi, ko ma a ce ya ɗara mashi. Mun gano wannan da kyau ku? Wannan bayani ya zo a cikin Tabaqatul Hanabila, Dhailu a Tabaqatul Hanabila, a juz'i na 2, shafi na 391. Wa zakar al-Hafiz Abul Fatahi al-Ya'muri, babban malami al-Hafiz Abul Fatahi al-Ya'muri ya ce annabna Taimiyya kada yastawa iba sunan wal asari hifzan. Ibn Taimiyya kusan ka ce ma ya haddace sunan kaf da duk wani hadisi ko asari na annabi, Ibn Taimiyya ya haddace shi. Mun gano wannan da kyau ko? Duk wani hadisi da duk wani asari, to Ibn Taimiyya kusan ka ce ya haddace su baki ɗaya, kamar yadda Alhafiz Abul Fatahi al-Ya'muri ya ambata. Ya faɗi wannan magana a cikin Zailu Tabaqatul Hanabila a mujalladi na 2, shafi na 390.
Wa amma ma'arifatuhu bi ilmil jarhi wa ta'dil, amma gogewan Ibn Taimiyya dangane da ilimin jarhi wa ta'dil wa sahih wa da'if, da ƙwarewan shi wajen iya ware hadisin da ya inganta da kuma hadisin da bai inganta ba. Fadhakara Zahabiyu, al-Imam Zahabi ya ambata cewa anna lahu khibratun tamma bir rijali wa ta'dilihim. Ibn Taymiyya yana da cikakken gogewa dangane da sanin mazajen hadisi da kuma sanin nagartan kowanne, wa tabaqatihim, da kuma tabakan kowanne daga cikinsu. Walahu ma'arifatun bi fununil hadis. Hakika Ibn Taymiyya ya san fannoni daban-daban kuma ya goge cikin fannonin a abin da ya shafi ilimin hadisi. Wa bil ali wan nazil, haka Ibn Taymiyya ya san kuma ya ƙware dangane da isnadi ali da kuma isnadi nazil, wasahihi wasaqim. Sannan ya ƙware ta yadda yake iya warewa da kuma tantance hadisin da yake sahihi ne da kuma hadisin da yake da'ifi ne. Ma hifzihi limutunihi allazi infarada bihi, sannan kuma Ibn Taimiyya ya haddace matani na hadisan alladhin farada bihi fala yablugu ahadun fil asari rutbatuhu wala yuqaribuhu. Idan Ibn Taimiyya ya kawo hadisi Bukhari da Muslim sun ruwaito, ya haddace wannan, sannan ya haddace hadisin da Bukhari kaɗai ya ruwaito, Muslim bai ruwaito ba. Zai iya ware wanda Muslim kaɗai ya ruwaito, Bukhari bai ruwaito ba. Zai iya ware wanda Abu Dauda ya fitar, Tirmidhi bai fitar ba, Bukhari bai fitar ba, ba shi a Musnad. Kun gano wannan? Yana iya ware hadisan da kowane malami ya kaɗaita da ruwayansu shi kaɗai. Shine malai ya ce fala yablugu ahadun fil asri, a wannan zamanin da Ibn Taimiyya ya rayu ba wanda ya kai matsayi irin nashi, wala yuqaribuhu, ko kusa da shi ma ba wanda ya kai. Wa huwa ajibun fi istihdarihi wa istikhrajihi al-hujaj anhu minhu. Ibn Taymiyya abun mamaki ne shi fi istihdarihi, duk sanda bayani ya zo yana son ya gitto ya kawo hadisi, zaka ji yadda yake zubo shi da isnadin shi kuma ya kawo shi keke da keke. Wastikhraji alhujaj minhu, kuma ya iya fitar da hujja inda yake son ya kafa hujja da shi, ka ji abin ya zauna daidai. Wa ilaihil muntaha, mala ya ce kaga Ibn Taimiyya shine kankat fi azwihi ilal kutubi sitta. In dai kana son kai bayani dangane da malamin da ya san kutubu sitta, to kai tsayin ka ce Ibn Taimiyya, magana ya ƙare. Wal Musnad, kuma Ibn Taimiyya shine abun dogaro dangane da abin da ya shafi ilimin hadisan da ke cikin Musnad Imam Ahmad. Yasduqu alaihi an yuqal, duk mutumin da ya faɗi wannan magana bai yi ƙarya ba in ya ce kullu hadisin la ya arifu Ibn Taimiyya, duk hadisin da Ibn Taimiyya bai san shi ba, falaisa bi hadisin, wannan ba hadisi ba ne. Mun gano wannan da kyau ko? In dai hadisi kaji Ibn Taimiyya ya ce ban san shi ba, to ka tabbatar da ba hadisi ba ne. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wa qala al-Bazzar, Malam Bazzar ya ce amma ma'arifatuhu bis sahihin naqal wa saqimihi, ƙwarewa da goge wanda Ibn Taimiyya ya yi ta hanyar ware hadisai ingantattu da waɗanda ba ingantattu ba, fa innahu fi zalika min aljibal allati la turtaqa zurwatuhu. To Ibn Taymiyya wani irin dutse ne wanda ba a kai ƙarshen shi, wala yunalu sanamiha, kuma ba a kai tozan shi. Ma'ana a nan fagen bai da sa'a dangane da gogewa da sanin hadisai ingantattu da ware su da bayanin yadda suka inganta da kuma waɗanda ba su inganta ba. To.
To dutse ne wanda ba a cin mashi. Ma'ana, da za ka zo ka ce ga malam wani ana ji da shi wajen iya ware hadisai, kamar ka ce Ibn Hajar, ko ka ce Muhammad Nasir Din Albani, ko al'imamu Zahabi, ko al'imamu Mizzi. In aka magana Ibn Taimiyya, sai ka ce waɗannan ai almajirai ne na can ƙasa ma. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ibn Taimiyya ƙura hawa ne, Allah ya gafarta mashi. Mali yake cewa ƙalla in dhukira lahu qawlun illa wa qad ahata ilmuhu bi mubtakarihi. Zai wahala ka zo ma Ibn Taimiyya da wata magana koya take, face Ibn Taimiyya ya gaya maka sanda aka faɗe ta. Mun gano wannan da kyau ko? In ka ce mai kaza, zai iya gaya maka zamani kaza wannan maganan bata, ga wanda ya fara ƙirƙiranta, ƙarni na kaza, shekara na kaza, zamanin sarki wane kaza, lokacin ne aka fara ƙirƙiran wannan magana aka faɗe ta. Wa zakiruhu wa naqiluhu wa atharuhu. Sannan zai gaya maka wanda ya faɗi maganan da wanda ya ɗauko maganan da yanda maganan take tsaf. Ibn Taimiyya zai zo maka da su. Aw rawin, ko ya kawo maka wanda ya ruwaito ta ma. Wa qad Arafa haluhu fil jarhi wa ta'dil. Ibn Taimiyya ya ƙware wajen jarhin wa ta'dilin bi ijmalin wa tafsilin. Mun gane, Ibn Taimiyya ya goge, ya ƙware a wannan fanni filla filla, dalla dalla. Babu malami wanda za a ce yana daidai da Ibn Taimiyya akan wannan harka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Waɗannan bayanai sun zo a cikin Al'alam Al'aliyya, shafi na 30. To bayan da malami mana waɗannan bayanai dangane da ilimin Ibn Taimiyya dangane abin da ya shafi al'amarin hadisi, sai ce thalithan, na uku, fit tafsir, ƙwarewa da gogewar Ibn Taimiyya dangane da abin da ya shafi tafsiri. Ibn Taimiyya imamun fit tafsir. Mala ya ce shi limami ne a ɓangaren tafsiri, wa sahibu tasanifu fihi. Sana a ɓangarorin tafsiri, to Ibn Taimiyya ya yi rubuce-rubuce masu yawan gaske. An gano wannan da kyau ko? Ma'ana, shi ba wai mai yin tafsirin ba ne, a shi marubucin tafsiri ne. An gane, duk wani fanni da za a kalla na tafsiri sai da Ibn Taimiyya ya rubutu a kan wannan fannin. Mun gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Kala Zahabi, al-Imamu Zahabi ya ce amma tafsiru fa musallamun ilaihi. Dangane da al'amarin da ya shafi tafsiri, to harka ce wanda an sallama ma Ibn Taimiyya. Walahu min istihdaril ayat min alquran. Ibn Taimiyya, Allah maɗaukin sarki ya mai baiwa na iya kawo ayoyin Alƙur'ani waqta iqamati dalili biha, a lokacin da yake son ya kawo dalili da su, alal mas'ala, akan kowace mas'ala. Allah ya hore mashi quwwatun ajiba, ƙarfin hadda mai ban mamaki, da kuma iya hasaso duk ayan da za ta zama dalili akan wannan matsalar, zai iya kawo ta nan take ya istishhadi da ita. A ƙasan nan dai, wanda aka jinjina mai wajen wannan aikin ba Malam Jafar ba ne? To bai kai 1 bisa miliyan 1 na Ibn Taimiyya ba. An fahimci wannan da kyau ku? Mala ya ce wali farti imamatihi fi tafsir, saboda gogewan shi a harkan tafsiri, wa azmi ittila'ihi, da kuma irin yadda yake da ƙwarewa da gogewa da zurfafawa wajen bincike akan tafsirin, bayyana khata kasirun min aqwalil mufassirin, har ya riƙa bayyana kurakurai na zantuttukan malaman tafsiri. Wa yuhi aqwalan adida, wa yuhi aqwalan adida.
Ibn Taimiyya ya riƙa raunata wasu maganganu masu yawa, wa yansuru qawlan wahidan, ƙarshe sai ya mara magana ɗaya gyal baya, muwafiqan lima dalla alaihi alquran wal hadis, da mara ma maganan da alqur'ani da hadisi kaɗai take goyon bayan wannan. Ma'ana saboda gogewan shi ne yake zuwa da zantattukan malaman tafsiri ya kuskurantar da su, ya raunatar da wasu maganganu da suka zo daban-daban, sai ya tabbatar da ƙwaya ɗaya wacce take da dalilai cikin ƙur'ani da hadisi. Wannan yana daga abin da ya riƙa bayyana gogewa da ƙwarewa na Ibn Taimiyya. Qala al-Bazzar, al-Imam al-Bazzar ya ce, amma ghazaratu ulumihi, yana daga abin da ke nuna yalwan ilimin Ibn Taimiyya. Daga ciki ya ce, zakara ma'arifatuhu bi ulumil Qur'an al-Majid wastinbatihi. Zukira, malamai sun yi bayani dangane da ma'arifatuhu, sanin da Ibn Taimiyya ya yi bi ulumil Qur'an, ma'ana ya goge ma ulumul Qur'an, wastinbatihi, kuma yana iya istinbati a cikin ilimin, lidaqa'iqihi, ma'ana ilimin Alqur'ani mai zurfi, Ibn Taimiyya ya ƙware a haka. Wa naqalihi li aqwalil ulama, sannan Ibn Taimiyya ya ƙware wajen ɗauko zantuttukan malamai, wastishhadihi bi dalailihi, kuma ya zo yana kafa hujja da wannan maganganu na malamai, kuma yana ɗibo hujjoji cikin Ƙur'ani da hadisi yana kare zantuttukan nasu. Wa ma auda'ahu Allah ta'ala fihi min ajaibihi, da irin abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya tara a cikin Alkur'ani na abubuwan ban mamaki. Wa fununi hukumihi, kuma yana fiffitar da hukunce-hukunce iri-iri na wannan Alkur'ani. Wa ghara'ibi nawadirihi, da abubuwan ban mamakin da suke cikin ayoyin Alkur'ani, Ibn Taimiyya yana fidda su a lokacin da yake bayanin Alkur'anin. Wa bahiru fasahatihi, sannan kuma yana bayanin yalwan fasahan Alkur'ani. Wa zahiru malahatihi, da kuma irin yanda al'amarin Alkur'ani yake a sarari, irin hasken da ke cikin Alkur'ani da ke haskake imani da zuciyan wanda ke aiki da Alkur'anin. Ibn Taimiyya yana fitar da wannan dalla-dalla. Fa innahu fihi min al-ghayati allati yuntaha ilaiha. Ibn Taimiyya yana daga cikin malaman da ake ganin daga kan shi to kallo ya ƙare. Wan nihayatu allati yu'awwalu alaiha, kuma duk lokacin da wani al'amari ya rikice ma malamai, in dai suka ce Ibn Taimiyya, to magana ya ƙare. Walaƙad kana iza quri'a fi majlisihi ayatin min al-Qur'an al-azim. Idan Ibn Taimiyya a majalisin shi ya zauna zai fassara Alqur'ani, idan an karanto wasu ayoyi, shari'a fi tafsiriha, sai tinkari fassara waɗannan ayoyi, fayanqadil majlis bi jumlatihi, har lokacin da aka ware ma wannan majalisi ya ƙare kaf, wadarsu bi rummatihi, darasin ma ya zo ƙarshe, wa huwa fi tafsiri ba'd ayatin minha, yana fassara wani ɓangare ne na ayan, bai kai ƙarshe ba. An gano wannan da kyau ko? Yana firfita, ba fa surutu yake ta yi da karambani da taɓo abubuwan da ba su da amfani. Yana bayanin ilmomi ne mabambanta da yake ɗora al'umma akan fahimtar littafin Allah. Al'umma suna mamaki, ana ɗiban ilimi ana rubutawa, har majalisin ya ƙare, Ibn Taimiyya bai gama fassara aya ɗaya ba. An gano wannan da kyau ku? Wa kana majlisuhu fi waqatin, Ibn Taimiyya a lokacin da ya zauna a majalisin shi, muqaddarin bi qadar rub'in nahar, ana lissafin shi ne aƙalla rubu'in yini. A yini ba ana da awa 12 ba? To haɗa raba shi huɗu, awa nawa kenan?
Awa 3 ko? Aƙalla Ibn Taimiyya duk zaman majalisi da yi awa 3 yake yi. To yana awa 3 bai gama fassara rabin aya ba. Mun gane wannan da kyau ko? Yaf'alu zalika badihatun min gairi an yakuna lahu qari. Yanayi ne kai tsaye ba tare da wai akwai mai karanta mai ba ne mu'ayyan da ya ayyana, ya qara'uhu shay'an mu'ayyanan yubayyituhu liyasta'idda li tafsirihi. Kun gane? Ba wai an ware cewa muna tafsirin sura kaza ba ne, an san an kwana a waje kaza, gobe za a tashi waje kaza. Kun gane? Ba ka Ibn Taimiyya yake yi ba. Ballantana a ce ya kwana yana shirin zuwa dama fassara ayan ne. Kun ga yanzu ai mu yanda muke tafsiri haka ake yi, an san inda za a kwana dama kafin ka zo karatun ka je ka yi nazari, ka shirya, ka tattaro dalilanka, ka zo da su. To shi ba haka yake yi ba, zuwa yake kawai ya zauna a majalisin. Malamai za a zo daga waje da ɗalibai mabambanta, kowa zai buɗe inda za a mai karatu, kawai sai wancan sai karanto. In tafsiri zai yana karanto ayan, kaga Ibn Taymiyya ba shirya waye ba. In ya ɗauki wannan ayan ya fara fassara ta, sai kowa ya rufe littafin shi kawai, wannan darasin ne yau ya isa kowa kawai. Malamai ne manya da manyan alƙalai da manya-manyan malaman tafsiri da malaman mazhabobi suke zama a gaban Ibn Taimiyya, amma duk wanda ya zauna sai ya zama yadda ka san ɗan nozuri a gaban profeso, haka suke koma dukkaninsu. Yana ba da ilimi kamar ilimin ba zai kare ba. Bal kana man hadara ya qara'u ma tayassara. Ibn Taymiyya duk wanda ya halarci majalisin shi, shi ke karanto abin da ya sawwaka mashi. Wa ya akhudha huwa fil qawli ala tafsirihi, shi kuma sai ya ci gaba da fassara kawai yana bayani. An gane? Kai ne dan koyo kake zuwa kake mai idadu darsi, shi ya riga ya gama idadin shi gaba ɗaya yana kan shi, ya gama komi. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kun ji malaman Allah kenan. Wa kana galiban la yaqta'u illa wa yafhamu as-sami'una annahu laula madiy az-zaman al-mu'tad la awrada ashiya'a ukhar min ma'ana ma huwa fihi min at-tafsir. Wa kana galiban, so da dama Ibn Taymiyya la yaqta, ba wai yana yanke fassara aya ko fassara hadisi ko jawabin aƙida ko na fiqihu ba ne dan kawai bayanin ya ƙare, a'a, illa wa yafhamu sami'un, su kansu masu sauraren shi za su fahimci annahu laula madiyi zamanil mu'tad, banda lokacin da aka saba tashi yayi, la'aurada ashiya al-ukhar, da ya kawo wasu abubuwan ma da dama min ma'ana ma huwa fihi min tafsir. Kun gane? Sai ya zo da wasu abubuwan masu ɗimbin yawa wanda yake na tafsiri ne wanda ana da bukatansu. Kawai lokaci ne yayi sai ga Ibn Taymiyya ya gintse. Su kansu masu sauraron za su gane akwai sauran bayanai. Lakin ya qata'u nazaran fi masalih hadirin, Ibn Taymiyya yana yanke majalisi ne saboda maslahan su masu sauraron. Wala kada amla fi tafsir, Ibn Taymiyya yayi shifta da ya zo tafsirin qul huwallahu ahad, wannan ayan ƙwaya ɗaya, mujalladan kabiran, mujalladi da ya kai girman wannan ƙwaya ɗaya, yana fassara me? Qul huwallahu ahad. Yanzu kana tsammanin in ɗalibai ne na irin wannan lokacin ya zo yana masu wannan tafsirin, gobe za su dawo? Ana ƙwaya-ƙwaya an ƙosa mai ai malanta, ba a zama malamai ba. In a zama malamai ne to Ibn Taimiyya irin wannan karatun ne zai mai da su malamai. Amma an ƙosa ai me? Ai malanta, ba an ƙosa ai me? A zama malamai. Ka san zama malami daban, yin malanta kuma daban. Allah ya kyauta. Mala ya ce wa ƙauluhu, haka da zo fassara ar-rahmanu alal arshistawa, Na hawa 35 kame kurasa, sai da ya cika exercise book guda 35. Kun gano nan da kyau ko? Yana fassaran Ar-Rahmanu alal arshistawa. Yasa waɗanda ba su yadda Allah yana sama ba, za ka ji Ibn Taimiyya ba ƙaramin laifi masu ba. So duk abin da za su faɗa ya warware shi duka, bai bar masu wajen magana ba ko kaɗan. Komi ya gama faɗi. Allah shi kyauta. Wala kada balagani annahu shara'a fi jam'i tafsirin. Mala ya ce labari ya zo mai, Ibn Taimiyya ya zauna ya fara rubuta tafsiri. Lau atammahu, da a ce ya gama tafsirin nan, la balaga 50 mujalladan, da tafsirin shi ya kai mujalladi 50. Mun gano wannan da kyau ku? Haka Bazzar ya faɗa. To wannan dangane da gogewan Ibn Taimiyya dangane da abin da ya shafi ilimin tafsiri kenan. Rabi'an, na huɗu, fil fiqh, ilimin Ibn Taimiyya dangane da abin da ya shafi ilimin fiqhu. Mala ya ce kana Ibn Taimiyya rahimahullah, Ibn Taimiyya, Allah madaukin sarki ya je kanshi, ya kasance ala mazhabil Imami Ahmad bin Hanbali, yana kan mazhabi ne na al'imam Ahmad bin Hanbal. Kun gane? Ya ga ce Ibn Taimiyya dan Hanabila ne, ba fa irin yadda ake cewa 'yan Malikiya 'yan Najeriya ba fa. Kun gane? Kamar irin su Ibn Abdulbarri ne, kaga ana cewa dan Malikiya ne, amma 'yan Malikiya irin na Najeriya za su ce gara ma ba shi a cikinsu da kasancewan shi a cikinsu. Ina fatan mun gane. To haka abin da ya shafi Ibn Taimiyya ma. Mala ya ce illa annahu lam yalzamahu fi ara'ihi wa fatawihi, sai dai bai lazimci ra'ayoyi da fatoyin Ahmad dan Hambali da kuma malaman mazhabin ba. Bal kana mujtahidan yaqulu wa yafti bima qama alaihi dalil indahu. Yana fatawa, mun gane, kuma yana ijtihadi ga abin da dalili ne ya zo mai kadai, ba ya rufe idan shi ne kadai wai sai abin da mazabi ya faɗi. Yana kallon dalili ya aje wacin da shi an ce shi dan mazabi ne, ka je ka ce kai wani dan addini ne. Kun gane wannan? Malaman da ke cewa a makale ma mazabi ɗaya, wala malam ina jin su ko sai ga kamar a'a, wai yanzu idan aka ce Allah ya ce annabi ya ce, kai ka ce zagin Allah da annabi aka yi, wai ka ɗauka, wai ka kama mazhabi. Ina mamakin wannan magana. Na rantse da Alkur'ani, ba wai dan ina karantarwa ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko a irin fahimta na ni ba zan iya bin mazhabin kowa ba, annabi kaɗai zan iya bi. Ina karanta littattafan mazahib kuma ina kafa hujja da su, amma ni annabi nake bi. In maganar su ta daidai zan ɗauka, in ba daidai ba zan aje ta. Kuma haka duk musulmin duniya ya kamata ya zama. Don wa ka aiko maka wai? Na kasa gane wannan abun. Wai tambaya, wai dama annabi ware waye ya ce daga ran da aka haifi Abu Hanifa to a daina aiki da maganin shi, sai a riƙa magana da maganan wa? Abu Hanifa. Kun gane misalin? A zamanin annabi da ya shekara 23 Maliki ya yi, a Hanabila, Shafi, da annabi ya rasu ya bar sahabban shi har kafin a haifi Abu Hanifa, wani mazabi suke yi? Ba addini suka yi ba, mazhaba suka bi da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum. A'a, ta kasa gane wannan.
Masu fa maganan mazhabin nan, yadda ka san fa sanda Abu Hanifa ya zo ko ɗauka suke yi. To yanzu an dakatar da annabtan manzan Allah, yan sai dai annabtan wa Abu Hanifa, amma da sunan mazhabi. Da Maluku ya zo shi kuma kama an dakatar da wa Abu Hanifa, sai a kama shi. Da Shafi'i ya zo, tuna kasa gane wannan abin. Da Ahmad dan Hanbali, kun gane wannan? Sai a ce wai ka aji annabi, sai ka tambaye su wai su malaman nan suwa suka bi? Eh, ko malaman mazhabin nan wallahi ba su faɗi wannan abin da waɗannan mashirmantan suke faɗi ba. Allah ba su faɗi ba. Yanzu Maluku ne fa sanda aka rubuta littafi aka kawo mai, ɗalibin shi ya rubuta irin wannan fiƙihun namu na gargajiya, da ya kalla ya gani ya ce da ni ne ba haka zan yi ba. Ce in ni ne, ya ce ayoyi zan fara kawowa, sannan hadisai, maganan sahabbai, maganan tabi'ai, maganan malamai na, sannan in ina da maganan kawo ƙarshe. Amma yanzu waɗannan 'yan mazhabin ƙaryan cewa suke ka zubar da duk wani abin da ya zo daga annabi, ka zubar da duk wani abin da ya zo daga Allah, ka kama me? Kama mazhabi. Kuma ƙarya suke yi. An gane? Idan abun son zuciyansu ya zo, sai ga sun kawo hadisi, sai ka ce ina mazhabi? An gane? Kuma yaudaran kan suke, suna yaudaran mutane. In ga ce a kawo maka littafin fikihun da Imamu Malik ya rubuta, suna da shi? Muwaɗa za a ɗauko, Muwaɗa kuma hadisai ne da ayoyin Alkur'ani ciki. A kawo maka fikihun da Shafi'i ya rubuta, akwai? Wanda Ahmad ɗan Hambali akwai? Ashe ba su ake bi ba, kawai wasu mutane ake bi. Shi sa ɗan Fodiyo ya ce idan ka bi su sai ga kawai wannan yana bin wannan ne, wannan yana bin wancan ne, kawai suna bin junansu ne, ba ma imamin mazhabin na asali ake bi ba. Haka ya faɗi a cikin Hidayatul Tullabi ila Tariqis Sawab. Mu nan mun fi su girmama malaman mazhabobi. Allah, mun fi su girmama su, don su sharri da ɓatanci suke malaman mazhabobi. Saboda idan ka ce aje maganan annaba abu nasu, to yanzu waye babba? Koko waye babba tsakanin su da annabi? Allah shi kyauta. Shine sai mala yake cewa bal kana mujtahidan, shi Ibn Taymiyya mujtahidi ne, ya ƙulu wa yafti, yana yin fatawa bima qala alaihi dalilu indahu, ga abin da dalili ya tabbata ne kadai. Qala Zahabi, al-Imam Zahabi ya ce wifaqan ko wifaqan nas fi ma'rifatil fiqh. Ibn Taymiyya ya zarce mutane, wafaqan nas, ya zarta mutane cikin sanin fiqhu, waqtilafil mazahib, da kuma saɓanin mazhabobi, wa fatawar sahaba, da kuma fatoyin sahabbai, wa tabi'in, bi haisi iza uftiya, ta yadda duk sanda aka yi mai fatawa, lam yaltazim bi mazhabin, bai makale ma mazhabi ɗaya, bal bi ma ya ƙoma alaihi dalil. Zai ɗauko maka dukkan mazahib ya gaya ma, sai ya warware marasa dalili, sai ya gina wanda dalili yake kawai, shikenan. Haka yake yi, bima ya ƙomu dalil. Mala ya ce wa ƙala Kamaluddin bin Zamlikani kana alfuqaha min sa'ir tawa'if, malaman fiqhu na sauran mazhabobi, iza jalasuhu, in suka zauna gaban Ibn Taymiyya, istafadu fi mazahibihim minhu ashiya, suna karuwa akan mazhabobinsu ma da ilmomi masu yawa. Abin da yake nufi tawa'if a nan ba fa mazahibin diniya na musulunci ba. Idan da Kiristoci za a zo majalisin Ibn Taymiyya ko in ya zo yana bayani a cikin Kiristanci, su da kansu fa'idantuwa suke yi. In ya ɗauko bayani kan Yahudanci, idan da zai ɗauko bayani kan Shi'a ko Khawarij ko daga cikin waɗannan tawa'if adalla waɗanda suke bin wannan mazahib ɗin da suke zaune a majalisin shi, Ƙaruwa suke, ba su ma san abubuwa da yawa a cikin tafiyan nasu ba. Sun zauna gaban Ibn Taimiyya. Kun gano wannan? To shine sai mala yake cewa la ya arifa annahu nazara ahadan fanqata ma'ahu. Ba mutumin da Ibn Taimiyya ya taɓa tattaunawa da shi wai wannan mutumin ya kai ƙarshe, babu. Yana farawa a ce ya kai Ibn Taimiyya kwano, ba taɓa yi ba. Ana farawa in ya ji ruwan dalilai sai ya saranda. La ya takallamu fi ilmin min al-ulumi, sawa'un kana fi ilmi shar'i, duk ilimin da Ibn Taymiyya ya fara magana a kai, ilimin shari'a ne au gairi ha, ko wani fanni na ilimi, illa faqa alaihi ahluhu, face waɗanda suke 'yan wannan fannin sai Ibn Taymiyya ya kai su kwano. Da zai ɗauko ilimin biology yana tattaunawa kan tsirai, waɗanda suke ƙwararru ne, farfesoshi akan wannan harkan, sai su ji ma kawai ba su ma san komi ba. Da zai zo ya ɗauko ilimin zayyane-zayyanen gine-gine a cikin al'amarin tsari na musulunci, wanda suke kan wannan fannin sai su ga ahab, a shi ma ba san komi ba. Ko mai Ibn Taimiyya ya ɗauko, to walantana kuma ilimin addini. Mala ya ce waje ta ma'ad fihi shurut ijtihad ala wajeha, dukkanin sharuɗin ijtihadi sun gama tattaruwa akan Ibn Taimiyya. Ga karanta littafin Shajaratu Zahab, jizi na 6, shafi na 82. Wa zakara Safadi anna Ibn Taymiyya, Allamatu Safadi ya bayyana cewa Ibn Taymiyya aqbala alal fiqhi da qa'iqahu. Ibn Taymiyya ya riga ya fuskanci fiqhu keke da keke, ya san shi kaf. Wa ghasa alama bahisihi, sannan ya yi nutso a kogin binciken fiƙihu cikin shi da wajen shi. Wa nazara fi adillatihi, sannan ya yi bincike da game da dukkanin dalilan kowace matsala ta fiƙihu, wa ƙawa'idihi, da kuma ƙa'idoji, wa hujjajihi, da hujjoji, wal ijma, da matsalolin da suke ijma'i ne, wal ikhtilaf, da matsalolin saɓani, hatta kana yaqdi minhu al-ajab, har ya kasance game da Ibn Taimiyya abun mamaki ya ƙare daga nan. Idza zakara mas'alatin min al-khilaf, idan Ibn Taimiyya ya kawo matsalan da yake an yi saɓani a kanta, istadalla wa rajjaha wajtahada, sai kawo dalilai, sannan kuma ya zaɓi ɗaya ya ce wannan ya ce ke da hujja, sauran kuma ya zubar da su ya ce ba su da dalilai. Sannan kuma Ibn Taimiyya ya zo da ijtihadi wanda zai baka sha'awa wajen daidaita abin da yake nassi da kuma abin da yake na ijtihadi. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Al'uqudud Durriya, shafi na 112. Famin al-masail allati afta fiha bi ijtihadihi, daga cikin matsalolin da aka samu na fiqihu ne Ibn Taymiyya yayi fatawa ta hanyar ijtihadin shi, wa khalafa fiha ahlul mazahib al-arba'a, kuma ya saba ma waɗanda suke kan mazhabobi guda huɗu, aw khalafa fiha mashhurun ma naqalahu tilmizuhu Ibn Abdul Hadi, ko kuma ya saba ma fatawan da take ita ce mafi shahara daga cikin fatoyin da malamai suke kai, shine abin da almajirin shi Ibn Abdulhadi ya ba da labari fi Uqudud Durriya, a cikin littafin shi Al-Uqudud Durriya. Mala ya ce wa ilaika ba'dhan minha, ga wani ɓangare daga ciki. Akwai masail da Ibn Taymiyya ya ijtihadi wanda ba wanda ya riga shi akan haka. Sannan kuma akwai fatoyi wanda ya zo da su wanda ya saba ma fahimtar sauran malamai. An gane wannan da kyau ku? Kuma ya zo da bayanan da ya gamsar da duniya, duniya ta gamsu akan cewa abin da ya zo da shi ɗin shine daidai. An gane wannan? To shine malai ce ga wasu daga ciki wanda Ibn Abdulhadi, ɗaya daga cikin ɗaliban shi ne ya kawo. Na farko, alƙawlu bi wujubil kaffara fil khalfi bit talaq. Ibn Taymiyya ya ce idan mutum ya rantsuwan saki, ya ce wallahi in ne kaza Misali, ya ce matan shi ta saku, sai abin. Ibn Taymiyya ce bata saku ba. Abin da yake a kan shine kafara. Wa inna talaqa thalas, kun gano wannan rantsuwan da yayi, in yi kaza ta saku, ba yayi ba, ba sharadi ba ne. Yanzu wannan bai yi ba, saboda bai daga cikin ƙa'idojin da aka ce a saki. Yanzu wannan rantsuwan nashi kaɗai take da kafara, amma matan bata sako ba. Abin da ke kanka shine kafara. Malaman zamanin shi kuma suka ce ta saku. Aka yi ta rigima akan wannan ne aka ɗaure shi. Kun tuna? Karanta cikin tarihin shi. Wa inna talaqa thalas bi lafzin wahid, saki uku kuma kalma ɗaya, la ya kawo illa wahida. Ibn Taymiyya ya ce sakin bai zarta uku ba, saki ɗaya ne, kuma ya kawo dalili ya kare. Wa innal halafa bil lafzi talaq, ya ce rantsuwa da lafazin saki, la ya kawo bihi talaq, in mutum ya ka sakin bai yi ba, idza hanasa, in yi kafara, wa laysa alal halifi illa kafaratul yamin. Mun gano wannan? Kada abin da wanda ya rantsuwa abin da yake a kan shi sai me? Kafara ne kadai. An fahimci wannan da kyau ko? Malaman da suka zo kafin Ibn Taymiyya ba mai wannan fatawan. A bayan shi ne aka gina waɗannan fatoyin, kuma duk ya kawo hadisai ya kare matsalolin. Na biyu, alƙawlu bi qasr salati fi kulli ma yusamma safaran. A fahimtar Ibn Taymiyya, ƙasar ta zama lalle ga matafi ga duk tafiyan da za a ce mata tafiya, tawilan kana aw kasira, tafiyan doguwa ce ko gajera, dona ishtirati masafatin muayyana, ba tare da ƙayyade kilomita ko mil kaza ba, kama huwa inda ba'd sahaba, kama yadda wannan ya tabbata a wajen wasu daga cikin sahabbai. Kun gano wannan da kyau ko? Na uku, alƙawlu bi anna sujudu tilawa, fatawa akan cewa sujadan karatun Alkur'ani la yushtardu lahu wudu. Ibn Taymiyya ya ce ba sharaɗi ne sai da alula ba, kama yushtaradu lis-salati, kama yadda sallah ba a yin ta sai da alula, sujadan tilawa ba sai da alula ba, ko ba ka da alula za ka yi. Na huɗu, alƙawlu bi anna man aksara fi shahar Ramadan, alƙawlu bi man akala fi shahar Ramadan, mutumin da ya ci abinci a watan Ramadan mu'taqidan annahu bi lailin, a tsammanin shi rana ta faɗi, ko a tsammanin shi alfijir bai keto ba, fa banal waqtu naharan, daga baya sai bayyana kai ai gari ya waye ko kuma rana bata faɗi ba, la qada alaihi. Ibn Taymiyya ce babu ramuko a kan shi, kama huwa sahih an Umar bin al-Khattabi, kama yadda ya inganta daga Sayyidina Umar, wa ilaihi zahaba ba'd tabi'ina, kuma kan wannan fatawa ne wasu daga cikin tabi'ai suke. Na biyar, alƙawlu bi ibahati wati'il wathaniyati bi milki yaminin. Ibn Taymiyya yana ganin halaccin mutum zai iya saduwa da ba magujiya in ya mallake ta a matsayin baiwan shi, ai mithlu ima'i ahlul kitab, ina ganin duk ɗaya ne da sauran bayi waɗanda suke ahlul kitabi, mutum zai iya sadaka da su. Na shida, alƙawlu bi annal mutamatti'i yakfihi sa'ayin wahid baina Safa wal Marwa. Ibn Taymiyya yana da fahimtan idan mutum ya sa ya tsakanin Safa da Marwa, in dai tamattu'i yake, to wannan ya ishe shi, kama huwa fil qarin wal mufrid, kamar wanda yake kirani da wanda yake ifradi, yana ganin in suka yi sa'ayi ƙwaya ɗaya to shikenan yayi masu. Alƙawlu bi jawazi bai'il asli bil asir, kuma yana ganin za ka iya ba da matsatsen lemu a baka bishiyar lemun, ka zaitunu bi zait, kaman ka ba da bishiyan zaitun kuma a baka matsatsen man zaitun. Kun gane wannan da kyau ko? Yana ganin halaccin wannan. Wannan za mu tattauna waɗannan wasu masayil ɗin idan muka zo babin da ke bayani akan kasuwanci a cikin littattafan da muke karantawa. Na takwas, Alƙawlu bi annal ma'i'a la yanjisu ko la yanjisu bi wuqu'in najasa fihi. Ibn Taymiyya yana ganin duk abin da yake tsalala ne, kamar man gyada, kamar manja, kamar ruwa kan shi, bai zama najasa dan najasa ya shiga cikin shi, illa an ya tagayyara, sai ya canza ruwan ne, kalilan kana au kasiran. Mun gano wannan? Shi ruwan da man gyaɗan da manjan da nonon da zuman da sauran kayan amfani, kaɗan ne ko mai yawa ne, in najasan bata canza launi ko ɗanɗano ko ƙanshin shi ba, Ibn Taymiyya ya ce babu komi. An fahimci wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Zaga diro waɗannan fatoyin, idan ka taƙaita ga mazhabobi ba za ka amfana da su ba, saboda mazahib ɗinmu gaba ɗaya al'arba'a duk sun saba ma waɗannan. To amma kuma waɗannan da aka kawo da wasunsu ma sun bi dubu, suna da dalilai daga Allah, suna da dalilai daga annabi. Kuma ai Allah maɗaukin sarki bai tara ilimin sanin komi ga mutum ɗaya bayi. An gane? Ba malamin da yake da ilimin sanin komi. Yanzu akwai abin da na sani, akwai abin da wani yana zuwa katun nan kullum nan yana koyan katu, ya fi ni fahimtar shi, ya fi ni sanin shi. An gane wannan da kyau? Ga annabin Allah, Annabi Musa, da Allah yake mawahayi, shi ba tattara mai ilimin komi ba. An tambaye shi ilimi, bai ce na Allah ba ne, aka tura shi makaranta. Shi kanshi wanda aka tura shi ya je karatu, da tsuntsu ya ɗibi ruwan kogi ya sha, sai ce da ilimi na da ilimin kakan ilimin Allah, to kaman bai wuce abin da tsuntsun nan ya sha a wannan tekun ba. Maka cewa ya tsaye da ilimi a wajen mutum ɗaya saboda shirme kawai. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Wa fil jumla, mala ya ce a takaitan takaitawa, fal Imam Ibn Taymiyya, shi Imam Ibn Taymiyya, kada faqa ahal asrihi, ya zarce mutanen zamanin shi. Mun gane? Birjuhani aqalihi, ta hanyar kaifin hankalin shi, wasiyati ilmihi, da kuma yalwan ilimin shi, wasu jihadihi, da kuma ƙoƙarin shi da jihadin shi na gaskiya, wa sihhati ijtihadihi, da kuma ingancin ijtihadin shi, hatta aksar ulama fi sana'i alaihi, wannan yasa malamai suke tayaban shi. Wa min ablagi ma qalahu Imam al-jarhi wa ta'dil, yaban da yafi kaiwa matuƙa shine jagoran aljarhi wa ta'dil da ya jinjina ma Ibn Taymiyya, al-Imam al-Mizzi al-mutawaffa, wanda ya rasu hijira na shekara 742, haisu kala, inda yake cewa: ma ra'aitu misluhu, ban taba ganin irin Ibn Taymiyya ba, wala huwa ra'a mithlu nafsihi, shi kanshi Ibn Taymiyya bai taba ganin irin kanshi ba. Wa ma ra'aytu ahadan a'lamu bi kitabillahi wa sunnati rasulihi, ban taba ganin wanda ya san littafin Allah da sunnan annabin shi ba, wala atba lahuma minhu, ko kuma wanda ya kai Ibn Taymiyya biyayya wajen aiki da Alkur'ani da hadisi. Ban taba ganin malamin da ya san Alkur'ani da hadisi irin shi ko kuma aiki da su ba. An gano wannan da kyau ku? Karanta littafin Shajaratu Zahab a juz'i na 6, shafi na 84. Khamisan, gaba na biyar, mu'allafatuhu, littattafan da Ibn Taimiyya ya rubuta. Al-Imam Ibn Taimiyya min al-muksirin fi ta'alif. Ibn Taimiyya yana daga cikin malaman da suke rubutu da yawa. Faqad wasafa Ibn Abdulhadi bi qawlihi, wa qad wasafahu Ibn Abdulhadi bi qawlihi. Ibn Abdulhadi ya siffanta Ibn Taimiyya da yake cewa: wala a'lamu ahadan min mutaqaddimil umma, cikin al'ummomin da suka gabata, ya ce shi dai bai san wani malami ba, wala mutaakhiriha, ko wanda suka zo ƙarshe-ƙarshe, jama'a mithla ma jama'a, wanda ya rubuta littattafai kamar na Ibn Taimiyya ba, shi dai bai sani ba. Wala sanafa na hawa ma sanafa, ko ya rubutu kwatankwacin rubutun Ibn Taimiyya, kai wala qariban min zalika, ko kusa da haka ma bai kai ba. Ma anna aksara tasanifihi, tare da mafi yawancin rubuce-rubucen Ibn Taimiyya, imma amlaha min hifzihi, Ko dai cikin haddan shi ne ya riga karanta ma ɗalibai suna kwafewa. Wa kasirun minha sannafahu fil hafsi, mafi yawancin littafan Ibn Taimiyya a gidan yayir ya rubuta su. Walaysa indahu ma yahtaju ilayhi min al-kutub, kuma a lokacin ma bai da littattafan da yake buƙata na bincike. Amma kalli yanda duk wani mai musu an kai shi bango, a gidan yari ya rubuta mafi yawancinsu. Karanta littafin Al'uqudud Durriya, shafi na 20 zuwa na 21. Mala yake cewa a wa tabligu tasanif Ibn Taymiyya, rubuce-rubucen Ibn Taymiyya sun kai 500 mujallad, mujalladai 500. Zakara zalika Zahabi, al-Imam Zahabi ya ambaci haka a cikin littafin Shajaratu Zahab, juz'i na 6, shafi na 84. Wa amma Ibn Abdulhadi fa zakara anna lishekh min al-musannafat wal fatawa wal qawaid wal ajwiba wal rasail wa ghairi dhalika min al fawaid ma la yandabitu. Ibn Abdulhadi ya ce Ibn Taymiyya yana da littattafai da ya rubuta, da fatoyi, da littattafai na ƙawa'id, da ansan da ya riƙa badawa na tambayoyin da ake mai, da ƙanƙananan littattafai, da littattafan fa'idoji da ya firfitar wanda ba sa iya ƙididdiguwa. Walau arada Sheikh Ibn Taimiyya aw ghairuhu hasaraha, da Ibn Taimiyya zai ƙoƙarin faɗin adadinsu ko wani shi ya ce ma ga adadin wanda Ibn Taimiyya ya rubuta, lama ƙadaru, ya ce da shi da su ɗin duk ba za su iya ba. Mun gano wannan? Wani zai ce ya ba za a iya ba. Malam zai gaya maka yadda ba za a iya ba. Wa allala ala zalika bi qawlihi, malamin Ibn Abdulhadi sai kawo dalili da cewa kada manna Allahu alaihi sur'atul kitaba, Allah ya mai Ibn Taymiyya sauran rubutu. Wa yaktubu min hibzihi min ghairi naqalin, yana rubutu ne me da ka, ba tare da ya duba cin ya ɗauko ya rubuta. Kun gano wannan? Ba haka yake yi ba. Yanzu ga mu duk rubuce-rubucen da muke yi, ai ɗaukowa muke daga wasu wajeje, sai dai mu ɗan ƙarin bayani wanda ba a rasa ba. Haka da duk shi kan shi malamin da ya wannan aikin ai haka ne. Sai aka ja ce littafi kaza, littafi. Kun gano wannan da kyau ko? Shi Ibn Taymiyya ba haka yake yi ba. In ma zai ɗauko daga wani malami, to a kwanyen shi yake, a haddace yake. Kenan sanda wancan zai je yana ƙoƙarin ya ɗauko ya zo ya rubuta, shi Ibn Taymiyya har ya rubuta ya wuce wajen. An gano wannan da kyau ko? Wa kana yaktubu fi su'al al-wahid mujalladan, tambaya ɗaya sai ya rubuta mujalladi a kan shi. Ga dai Fatwal Hamawiyyatul Kubra nan, ga altafai nan da yawa. Wa amma jawabu su'al fa yaktubu fi 50 waraka, tambaya za a yi mai, amma Ibn Taymiyya sai ba da ansa a falle 50, au 40 ko 40, au 20 ko 20. Fakasir, irin waɗannan ma suna da yawa. Wa kana yaktubul jawab, ya kasance na ba da ansa, fa idza hadara man yubayyiduhu, in wanda yake kwafewa ya zo sai ya kwafe, wa illa in babu, akhadha sa'il khatihi wa zahaba. Kun gano wannan da kyau ko? Ibn Taymiyya in mai tambaya zo sai ya ɗauko takarda, sai ya bashi ansa falle 50, falle 100, falle 200, falle 20, 10. Idan ɗalibai masu kwafewa suna nan, sai su ansa nan da nan sai su kwafe. In ba su zo ba, mai tambayan sai ya anshi wannan wanda Ibn Taymiyya ya rubuta sai ya tafi. Mai yiwa ba za a ƙara ganin shi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Kun ga wannan aikin ne Ibn Taymiyya yayi me ya tafi kenan. Wa yaktubu qawaid kasira fi fununin min al-ilmi, Ibn Taymiyya ya rubuta fannoni da ƙa'idoji na ilimi da yawa. Fa in wajada man naqalahu min khatihi, wa illa lam yashtahir wa lam yu'raf. Idan aka samu wani daga bayan rasuwan Ibn Taymiyya an gano rubutun hannun shi ne, har aka kwafo aka zo aka kawo, to an samu kenan. In ba haka ba, ya bata kenan. Wa rubbama akhadahu ba'd ashabihi, wani lokaci Ibn Taymiyya yana rubutu sai wanda daga cikin ɗalibai ya karɓa, fala ya qaduru ala naqalihi, kuma ba za a iya ansuwa ba, wala ya rudduhu ilaihi, Kuma ba zai dawo ma Ibn Taymiyya da shi ba. Fa yazhabu, wannan abin an neme shi an rasa kenan. Wa kana kasiran yas'alu an shay'i, so dama Ibn Taymiyya kan yi tambaya, fa ya kule ya ce kar ka tabtu fi haza. Za a mai tambaya ne, sai ce kan matsalan nan fa na taɓa yin rubutu. Fala ya dare aina huwa, amma bai san inda yake ba. Fayaltafitu ila ashabihi, sai ga ya waiga yana tambayan ɗalibai, waya kula yana cewa raddu khatti, ku dawo man da wannan rubutun da na yi. Mun gano wannan da kyau ku? Wa azharuhu liyanqula, dan a kawo mai ya ɗauko wannan fatawancin daga irin ta an bayar, sai ya bayar. Famin hirsihim alaihi la yaruddunahu. Mun gano wannan da kyau ko? Saboda kwaɗayin da suke na wannan fatoyin da Ibn Taimiyya yayi, da yawan su ba su dawowa da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Wa min ajzihim la yanqulunahu, kuma saboda gazawa na ɗan adam su kwafe su dawo da shi, kuma ba za su yi ba. Fa yazhabu, sai abin ya tafi, wala yu'rafu ismuhu, kuma ba a san sunan ma da aka sa mishi ba. Kun gano wannan da kyau ku? Kun ji yadda littafan Ibn Taymiyya da dama ba kai saka ce ga iyakansu ba. Falihaza ta'azzara ihsa'i ma katabahu wa sannafahu. Da wannan ne bayan da mutum zai iya ƙididdigowa da lissafowan abin da Ibn Taymiyya ya rubuta ko ya tattara na ilimi. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Al'uqudud Durriya, shafi na 47 zuwa 48. Wa hazihi ta'ifatun min ahammi musannafatihi. Malai ce ga wasu 'yan takaitattun abin da Ibn Taymiyya ya tabbata ya rubuta. Na farko, Kitabul Iman, mujalladun, mujalladi ɗaya ne. Na biyu, Dar'u Ta'arudul Aqal wan Naqal, tubi'a fi ashrati mujalladat, mujalladi 10 aka rubuta shi, bitaqiqi Dr. Muhammad Rashad Salim rahimahullah. Na uku, Kitabul Istiqama, tubi'a fi mujalladaini, shi wannan an buga shi a mujalladi biyu ne, bitaqiqi Dr. Muhammad Rashad Salim. Na huɗu, Kitabus Safadiyya, tubi'a fi mujalladaini, shi ma na rubuta shi a mujalladi biyu, bitaqiqi Dr. Muhammad Rashad Salim. Na biyar, Talbisul Jahamiyya, tubi'a qismin minhu, shi an rubuta wani, an buga wani ɓangaren shi, fi mujalladaini, a mujalladi biyu, bi tasihi Sheikh Muhammad bin Qasim. Na shida, Aljawab Sahih liman baddala dinil Masih, tubi'a fi sab'a mujalladat, an buga shi a mujalladi bakwai. Na bakwai, Minhajus Sunna, tubi'a fi tis'a mujalladat, an buga shi a mujalladi tara, bi taqiqi Dr. Muhammad Rashad Salim. Na takwas, wa qad jama'a min rasail Sheikh islam wa fatawihi, an haɗa 'yan ƙananan littattafan Ibn Taimiyya ne da fatoyin shi, haisu balagad 35 mujalladan, sai da aka rubuta mujalladi 35, ta ismi majmu'i fatawa Sheikh islam Ahmad bin Taimiyya. Malice tayyaballahu tharahu, Allah ya sa albarka a rayuwan shi da abubuwan da ya bari. Kama bi jam'iha, malamin da ya tsaye tattara, wa tartibiha, kuma ya kawo su dalla dalla, shine a Sheikh Abdulrahman bin Qasim, wa sa'aduhu ibnuhu Muhammad, amma ɗan shi Muhammad ya taimaka mashi wajen wannan aiki. Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a rayuwan Ibn Taimiyya wanda ya yi ta amfanar da shi, kamar yadda muke amfana da abubuwan da ya bar mana. Mu ma Allah ka sa albarka a namu rayuwan da abubuwan da za mu yi ko mu bari. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Nan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.